المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara don mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da aka fi sani da Masjidul Khairat da ke unguwar Rijiyar Zaki a cikin garin Kano. A wannan yammaci na ranar Alhamis 29 ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya daidai da 6 ga watan 6 shekara ta 2024 miladiya. Mun haɗa cikin wannan masallaci namu mai albarka don karanta littafin Umdatul Ahkam min kalami Khairil Anam alaihi salatu wassalam, wanda muna cikin kitabu sala, ko muna hadisi, za mu tashi hadisi na 55. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: الحديث الخامس والخمسون. مؤلف littafin ya ce hadisi na 55. عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أقيمت الصلاة وحضر العشاء فابدأوا بالعشاء. إذا كتاب الأطعمة. مسلم ya fitar da wannan hadisin a cikin Kitabul Masajid, amma hadisin Abdullahi dan Umar da aka ishara zuwa gare shi cewa wa Ibn Umar nahwa, to shi wannan Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Adhan da Kitabul At'ima, Muslim kuma ya fitar da shi a Kitabu Al-Masajid. To wannan hadisin abin da yake cewa, lalle Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza uqimatis salatu, idan aka tayar da sallah. Malamai suka ce abin da ake nufi shine idan an yi kiran sallah. Wasu suka ce idan an yi ikama, cewa in dai an yi haka, wa hadara la'asha, sai ga abincin dare ya zo. Lokacin sallar isha an yi kiran sallah, kila ma an yi ikama, kawai sai an ka gashi kuma an kawo abincin dare, shi kuma yana nan. To sai Annabi sallallahu alaihi ya ce fabda'u bil asha, to ku fara da abincin dare. In an ce al-isha to kaga lokacin kenan, in an ce al'asha ana nufin shi abincin daren kenan. Muna gane ha? To ga dare yayi, ga za a yi sallar isha'i, ga kuma an kawo abincin dare, sai manzo Allah sallama ya ce fabda'u bil asha, ku fara da abincin daren, in kun gama ci sai ku je ku yi sallah. Hafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari a mujalladinsa na 3 shafi na 160 da a mujalladinsa na 2 shafi na 162 yake cewa za mu gani a cikin waɗansu littafan fiƙo ana cewa idan hadara la'asha wal isha fabda'u bil asha, cewa idan abincin dare ya zo ga kuma sallar isha, to ku fara da abincin dare. To wannan lafazin shine ce la asla lahu fi kutubil hadith bi hadha lafzi, ba wannan lafazin a cikin wannan, ka gan shi ba hadisi ba ne. Abinda hadisi yake shine idza uqimatis salatu wa hadara al-asha'u fabda'u bil asha, shine lafazin hadisi. Muna gane ha? To wannan hadisin me yake koya mana? Ga wanda yake koya mana. Abu na farko, annahyu anis salati bi hadrati ta'ami, an hana yin sallah bayan an kawo abinci. Da haka abinci ake fara ci sannan ai sallah. Da wannan ne Bahaushe yake cewa ci yana gaba da sallah. A'a, ita sallah ana so a yi ta ne da kushu'i da nutsuwa. In mutum yana jin yunwa yana buƙatar abinci kuma ya tayar da sallah, zai fara tunanin abincin. Amma a sallah so ake kai tunanin Allah, kai kushu'i kuma ka samu nutsuwa. Abu na biyu, hada nahyu warada fi nususin ukhra am la yakhussu salatan duna salatin. Shi wannan hanin ya zo ne ga Mamman hani, ba za a ce sallar isha kawai ake nufi ba, a'a, domin wani hadisin da za mu karanta a gaba shi ya yi magana sallah ne kawai. Da kowace sallah, ko asuba ce an kawo abinci a fara yin cin abinci, ko azahar ce, ko la'asar ce, ko magariba ce, ko isha, ina batun mun gane.
Malam ya ce hadha an-nahyu yakhtalifu hukmuhu bihasbi halil mukallaf. Amma kuma sani wannan hanin yana da alaka da halin da wanda shari'a take magana da shi yake ciki, ma'ana halin da muke ciki. Domin illar shine ba a so kana sallah kuma kana tunanin abincinka. Muna gane ha? To sai zanto cewa ga wani amma ya ƙoshi ko yana azumi ko bai buƙatar abincin, wannan hadisin yana aiki a kansa? Suka ce a'a, saboda wannan ba zai zo yana tunanin abincin ba dan bai da buƙata. Muna gane ha? Shi sa suka ce duk wanda zai je yana sallah kuma yana tunanin abincinsa yana da a ciki, to wannan haramun ne ya sallah a wannan lokacin. Amma duk wanda zai zo yana sallah ga abincin a gefe amma zai tadabburi, zai tafakkuri, zai yi khushu'i, wannan makaruhi ne a gare shi. Amma wanda bai da buƙata fa, to shi wannan ba komai a tare da shi. To malai ya ce abu na huɗu, abin da yafi daidai shine inda mutum yana bukatuwa zuwa ga abincin ya ci abin da zai toshe masa hanyar da za ta hana shi yin tunani, hanyar da za ta hana shi tadabburi, ta hana shi yin khushu'i a cikin sallah. In ya ci gwargwadon wannan sai ya je ya sallarsa. To sannan wannan hadisin ba fa yana nuna cewa kuma ba za a yi sallar jama'a ba, a'a, jama'a ce za ta jira a ci abincin sai a yi sallar jama'a. To abu na bakwai da hadisin yana falalar wannan al'ummar yadda shari'a take kula da haƙƙinta. Muna gane tun daga sallah dai kaga wajabcinta, amma ka ce in ga abinci ya zo ga sallah kuma akwai buƙatuwa zuwa ga abincin, me ya kamata mutane su yi? Su ci abincin sannan su yi sallah. Kaga shari'a ta kula da haƙƙin bayi a nan gurin. اختلف العلماء في الصلاة بحضرة طعام على أقوال كثيرة. Malamai sun yi saɓani akan wato yin sallah a lokacin da aka kawo abinci. Amma to duka illar da ake kalla da ta sa aka hana cin abincin shine ba a so ɗan adam maimakon ya koma tadabburi a sallarsa da khushu'i da nutsuwa, ɗan adam ya koma yana tunanin abinci, shine illar da ta sa aka hana. Muna gane ha? Idan ya zama babu wannan, to dama ai ka'ida ce an cewa annal hukuma, a ka'ida shine an yudara al hukuma ala illati wujudan wa adama. Shi hukunci yana juyawa ne akan illa. In illa ta nuna, in akwai illa a sa hukuncin akwai illa, in ba illa a sa hukuncin ba illa. Me yake nufi a nan gurin? Illar da ta sa cewa kar a yi abinci, a kada a yi sallah idan an kawo abinci, shine idan ya zama ɗan adam yana son abincin. Da haka in ya je ya fara sallah, in ɗan adam ya je ya fara sallah, to zai fara tintintini a cikin abincin. Muna gane ha? In ɗan adam ya je yana sallah zai ringa tintintini a cikin na abincin. Kaga wannan shine illa, ba a san hankalinka ya kauce daga sallah ya koma kan abinci. To in dai hankalin mutum zai kauce daga sallah ya koma kan wannan abincin, to kada a yi sallah, a fara cin abinci sannan a yi sallah, saboda sallah ana buƙatar nutsuwa da khushu'i da tadabburi. Da Allah mun gane? Amma sai zama a'a, mutum kila azumi yake, kila baya buƙatar abincin, kaga ba zai tsaya yana tunaninsa ba a sallarsa. Duk daga abincin wannan za a samu tadabburi, za a samu khushu'i, za a samu duk abin da ake da nutsuwa na sallah. To kaga wannan babu illa, tunda babu illar zai iya zuwa ya sallarsa. Allah ya sa mun gane me nake nufi. An gane ko? Shi sa a nan malam ya ce wa yustafna min zalika sa'im, banda mai azumi a cikin wannan hukuncin wannan hadisi. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wali muslimin an Aisha, hadisi na 56 an rawaito shi daga Muslim, daga Aisha radiyallahu anha, Allah ya kara mata da qalat tace sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, manzon Allah sallama yana cewa la salata bi hadrati ta'amin, Babu sallah in an halarto da abinci. Ma'ana in dai an kawo abinci to ba sallar da za a yi. Ba za a yi sallah ba, zuwa za a ci abinci sannan a zo a yi sallah. Wala wa huwa yudafi'uhu al-akhbathani. Haka ma idan mutum, muna ganewa, akhbathan, abin da ake nufi da akhbathan a nan gurin shine abin da ke fita ta al'aura da abin da ke fita ta dubura. Misali, mutum yana jin bahaya ko yana jin fitsari ya matse shi, to a wannan lokacin shi ma ba a yin sallah. Dala mun gane? Ga abinci an kawo, kan mu manta da waccan ka'idar, kuma da abincin ya zo zai iya hana tadabburi, zai iya hana khushu'i, zai iya hana nutsuwa, to babu sallah sai an je an ci. Amma in ba zai hana waɗannan ba a cikin sallah, in an yi sallah kafin a ci abinci an yi laifi? Ba a yi laifi ba. To haka ma idan mutum yana jin bayan gida ko yana jin fitsari, to ba zai yi sallah ba, babu sallah a wannan lokacin har sai ya je ya biya bukatunsa, ya alwala, ya zo ya yi sallah. Wannan hadisin Muslim ya fitar da shi a Kitabul Masajid. Wannan hadisin abin da yake koya mana, abu na farko, alal musalli an yadkhula fi salati wa qad qata'a an dunya. Ana son mai sallah in zai shiga sallah, ana so ya fita da duk wani abu da ya shafi duniya, ka ajiye shi gefe kawai, ka koma Allah kake tunani, kai tadabburi, kai kushu'i, kai nutsuwa a cikin sallarka. Muna gane ha? Abu na biyu, kawar da dukkan wani abu da zai sa zuciyarka ta shagaltu da shi in za ka yi sallah. Wannan al'amari ne wajibi saboda maslahar sallah. Shi sa zaga Annabi sallama in ya ga hoto zai tayar da sallah sai ya ce a kau da shi, dan kar ya je yana sallah kuma ya kalli hoton. Shi sa ba a sallah ana kallon hoto. Da Allah mun gane wannan? Abu na uku, ruhu salatil khushu. Ran sallah shine khushu'i. Muna gane ha? Me khushu'i? Shine kankan da kai ga Allah da halarto Ubangiji da razana da al'amarin Ubangiji. Shi sa suka ce fasalatun bila khushu', sallah babu khushu'i, kal jasad bila ruhin, kamar jiki ne babu rai. Shi sa Allah ce kad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Abu na huɗu, cewa mudafa'atul akhbathaini udhrun fi tarkil jama'a. Idan mutum ya zo yana jin bayan gida ko yana jin fitsari yana ta kokawa da su, to wannan uzuri ne da zai sa ba za ka samu sallar jam'i ba. Misali, yanzu an tayar da sallar jam'i, sai kuma gashi kana jin bayan gida ko fitsari kuna kokawa da su, kaga yanzu abin da aka tafi ka je ka yi, to la'alla a wajen zuwa ka yi din ka dawo an gama sallah a masallaci. To wannan uzuri ne da zai iya sa ka bar sallar jama'a, ka je ka biya wannan bukatun, sannan ka zo kai kaya ka kai kadai. In kuma Allah ya sa kayi alwala ka samu ko da raka'a ɗaya ne, to ka samu jami'i. Mun gane wannan? Na biyar, in salla ahadun minan nasi wa lam ya'qil shay'an min salatihi fa hiya batila. Idan mutum ya zo yana sallah amma bai fahimta komai a cikin sallar da yake, kawai yi yake, to na sallar sa bata ba. Dole sai hankalinka yana cikin sallar. Ka san kayi ruku'u, ka san me kake a faɗa a ruku'u, ka san kayi sujuda, ka san me kake faɗa a sujuda. Kana tadabburi, kana ganin girman Allah da tsoron Allah a cikin sannan sallar ka tai. To idan ko mutum ya zama ga sallar kana yi amma ba kushu'i, ita ma wannan bai yi ba. To sai malam ya ce ba fa wai iya kawai fitsari da bayan gida ba ne uzuri, a'a, malamai sun shigo da wasu abubuwa su ma in suna damun ka ba za ka je kai sallah ba. Na farko, kamar tsananin ka shiddatul ju'il mufrita, kamar tsananin yunwa za ta iya kawar da hankalinka, ba za ka yi sallah na bai ka samu abin da za ka ci don ka san me kake a sallah. Abu na biyu, al'alamu shadid, kana tsananin rashin lafiyar da kila hankalinka ma na iya kaucewa daga cikinka, to ba za ka yi sallah haka ba, sai ka san me kake yi. Muna gane ha? Na uku, al'atashu, ishirwa mai tsanani, sai ka je ka nemo ruwa ka sha. Kai wasu ma suka ce wal gammu wal farah, in kana cikin tsananin bakin ciki to shi ma sai ka ɗan yi kulin kanka. In kana tsananin farin ciki ma sai ka samu nutsuwa, dan zaka farin ciki yana sa mutum ya faɗi ba daidai ba.
Ba ga wancan hadisin ba da ke cikin Riyadu Salihin, wani Annabi sallama ya ce Allah yana farin ciki da tuban bawa sama da bawan da ya tafiya da abin hawansa da guzurinsa duka, sai suka da abin hawan nasu da guzurin nasu suka gudu suka ɓace masa. Ya zo gindin bishiya ya kwanta ya ɗebe ƙauna. Bawan Allah nan yana farkawa sai ga abin hawansa ya dawo, ga guzurinsa ya dawo. Saboda tsananin farin ciki sai ya ce Allahumma anta abdi wa ana rabbu. Ya ce ya Ubangiji, kai bawa na ne, ni ne Ubangijinka. Shi kansa mai riwayar hadisin ya ce aqta'a min shiddatil farahi, yayi kuskure ne saboda tsananin murna. To tsananin murna yana iya sa kai kuskure, naka sai ka nutsu daga wannan murna sannan zaka je kai sallah. Kamar yadda kuma tsananin bakin ciki ma zai iya sa kai kuskure. Mun gane wannan? Wal atas wan nawmi wal ju'i a'am. To da ibn al-Qayyim a cikin littafin sana'at tibbun nabawi a shafin sa na 7 ya ce abubuwan da suke sa a jinkirta sallah har sai an fita daga yanayin da ake ciki, ya ce ga abubuwa guda 10. Na farko, jini in yana zuba a jikinka sai ka je ka tsayar da shi sannan za ka zo ka yi sallah, saboda in ka bar shi yana zuba kana sallah jininka na iya karewa kuma sai ka mutu. Yanzu mutum ya ji ciwo, jini yana zuba, ga lokacin sallah yayi, a'a ba zai zo nuna shi Ahlus sunna ne raqamul awwal sai yayi sallah ba. A'a, zuwa zai yi gurin likita ko chemist a tsayar da jinin. An gane? In an tsayar da jinin sai zo yi sallarsa, ko da ya rasa jama'a wannan babu laifi saboda yana da uzuri. Muna gane ha? Haka idan mutum jin wannan mani ya bayyana a jikinsa, kaga ba zai sallah ba sai ya je ya kau da shi. Wal baulu, in fitsari ya taba ka ba za ka zo kai sallah ba sai ka kau da shi. Wal ga'itu, haka bayan gida. Wal riku, ko haka in kana jin su duka wannan sai ka je ka kau da su sannan ka yi alwala sannan sai ka zo kai sallah. Wal qai'u, da amai, ba zai yi kana cikin amai ba kuma ka zo kana sallah. Wal atas, kana wato atishawa mai tsanani, ba ka zo kabbara kana atishawa kana karatun Qur'ani sai ka bata aya, sai ka jira gama atishawa ka sai kabbara. Wannan mu haka bacci, ba a so kana bacci ka tada Allah, an ka tada sallah sai ka je ka zagi Allah. Eh mana ga abin da zaka faɗa sai ka faɗo wani abin da ba. Da haka in kana jin tsananin bacci to kwanta kai baccinka. Wani zai ce ko sallar farilla ne? Eh, ko sallar farilla ce kana cikin tsanani, amma kuma wannan ba hujja bace da zaka zo da asuba ka ce ai tsananin bacci kake ji. A'a, ka kwanta a lokacin da ya dace. In ka kwanta ƙarfe 8 ta zaka makara 9, 10, amma ka riƙe waya ka kai ƙarfe 3, ka kai ƙarfe 4, kaga wannan tsananin baccin kai ka jawo shi ba shi ya jawo ka ba, wannan ba uzuri ba ne. Haka yunwa, haka ishirwa. To waɗannan su ne abubuwan da ake duba, saboda shi addini ba a yin addini da zafin kai, da ilimi ake addini. Muna gane ha? Za ka fahimci wannan kaɗa ko hadisin Abu Dawud. Manzala sai salama ya sa wa sahabbai shugaba da zai jagorance su a yaƙi, Muna gane ha? Da ya sa wannan shugaban da zai jagorance su a yaƙi, to sai a wajen yaƙi sai wani daga cikin bai shugaban ya tambaya ya ce zan iya yin taimama ko sai dai ne wanka? Suka ce a sai dai kai wanka. Da ya wanka ruwa ya shige mai kai cikin kansa sai mutu. Da aka ba manzala sai salama labari ya ce qataluhum qatalahumullah, ala sa'alu idh lam ya'lamu inna ma shifa'ul 'ayyi as-su'al. Manzala salama ya ce sun kashe shi kai can su. Yace ala sa'alu idh lam ya'lamu, shin ba za su yi tambaya ba in ba su sani ba? Duk abin da baka sani ba kar ka yadda kai magana sai ka tabbata kana da ilimi a kansa. Jiya ne mun tambaya cewa me hukuncin crypto, na ce ban sani ba, wallahi ban san hukuncin crypto ba ne. Haka na ga mai, saboda shi yana gani ni dan boko ne kuma ina karantar da addini, da haka ya kamata in san halin da crypto yake ciki, kuma wallahi ban sani ba.
Da haka ni yanzu ba zan ce crypto haramun ba ne ko wani mining ko waye, ba zan ce haramun ba ne kuma ba zan ce halali ba ne. Amma akwai malaman da suke da ilimi a kai, musamman malaminmu Dr. Bashir Ali Umar. Wannan yana da ilimi a kai, yana da ilimin addini mai zurfi, sannan wannan harkokin duka ya san su, wannan yana da damar ya fatawa a kai. Dala mun gane? Yana da damar ya fatawa in ya ce ya halatta, to ni ma muƙallidi ne a nan, na yadda ya halatta, kawai dai yi ne ba zan ba. Yawa, saboda abin da fahimta kawai hanya ce da za a kashe mutane zuciya, ba za su fita su struggling su kwazo su nema ba, kawai mutum yana zaune ringa danne danne ce yana jiran kuɗi su zo. Amma ni ba zan ba. Amma in ya ce kuma haram ne, na yadda. Me yasa? Saboda ban sani ba. Na lamara gane? To da haka ake yin addini. Kar ka yadda ka shiga abin da baka sani ba. Amma za ka ringa ganin conflicting abin nan fatwa, za ka ringa ganin conflicting fatwa. Wannan malamin ya tuno ayoyinsa da hadisansa ya ce ya halatta, wannan ma ya tuno ayoyinsa da hadisansa ya ce bai halatta ba. Su kuma mutane saboda duniya suke so, sai su bi malaman da ya halatta su ce to mu fi yadda da su. Ba dalili ake kallo ba, wanda ya halatta kawai ake kalla ce to eh, tunda wani ya ce to mun yadda ya halatta. Abin da yasa Ibn al-Qayyim ya littafi Ilamul Muwaqqi'in ar-Rabbil Alamin, duk fa mutumin da zai fatawa yana tsayawa ne a matsayin Ubangiji, wakilin Ubangiji. Kuma Allah a Qur'ani ya shirya laifuka guda biyar. Ibn al-Qayyim ya ce kowanne ɗaya ya fi ɗaya laifi. Qul innama harrama rabbi al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan wal ithma wal baghya bighayri al-haqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Wannan laifuka ne guda biyar. Ibn al-Qayyim ya ce na farko na biyu ya fi shi girma, ya fi shi girman zunubi. Shi kuma na biyun na uku ya fi shi, shi kuma na ukun na huɗu ya fi shi, shi kuma na biyar ya fi su. Qul innama harrama rabbi al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Ubangiji na ya hana alfasha ta fili da ta ɓoye. Wal ithma, sannan ya hana zunubi, domin shi zunubi ya hada alfasha kuma ya hada wani abin da ba alfasha ba. Wal baghya bi ghairi al haqqi, da zalunci ba tare da haƙƙi ba. Muna gane ha? To zalunci, saboda wannan nasi ne da ba shi da mafhumi. Akwai nusus da la mafhuma laha, wannan nasi ne da ba mafhumi. Muna gane ha? To shi kuma zalunci di yafi biyun can. To wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana, shi kuma shirka yafi waɗancan guda uku girman zanabi. Amma wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun, ka faɗi game da Allah akan abin da baka sani ba, to wannan kuma yafi shirka ma zama laifi. Amma yanzu kowa za ga cewa zai iya magana a addini ya ce kaza ya halatta, kaza bai halatta ba. Ko ba daidai ba ne. Duk abin da zaka ce ya halatta, ka tabbatar kana da hujja. Shi sa Imam Ahmad ibn Hanbal iyana a cikin littafin A'lamul Muwaqqi'in ar-Rabbil Alamin cewa in za ka yi fatawa, kada ka yi fatawa sai da abin da kake da magabaci a kai. Da azumin bara ina ikara ina tafsiri, sai aka yi min wata fatawa, sai ne malamai guda uku tambaya, saboda ni ma fitowar ta shige mun duhu, ban santa ba. Waɗanda malamai biyu suka bani fatawa, a na farko ya ban fatawa, na kira na biyu ya ban fatawa. Na biyun da zan faɗe shi za ku sha mamakin zurfin iliminsa, amma sai ce Malam Ishaq, tambayi malam wani, dan ban taɓa karanta wani abu daga magabata ba akan wannan fatawar taka. Na nan sai na ji ya fi burge ni akan wanda suka ban ansa ɗin, ya fi burge ni wallahi. Saboda na farko iliminsa ya ninninka nawa, amma ne masa fatawa ya ce min na tambayi ne shi bai karanta wani abu daga magabata ba, da haka shi ba zai fatawa ba. Na farko sai ya ƙara tabbatar min da wancan abin da na karanta a cikin Alamul Muwaqqi'in cewa in za ka yi fatawa, kar ka yi fatawa sai in kana da magabaci a kanta. Na biyu sai na koyi tsoron Allah a gurinsa cewa duk abin da baka sani ba abun kunya ba ne ka ce baka sani ba.
Kaga wannan ya koya mun tarbiyya. Kuma dama Allah ya faɗa wa ma utitu min al-ilmi illa qalila, ba wani abu aka baku na ilimi ba sai dan kaɗan. Na kar ka ɗauka cewa wai komai ka sani. Shi sai nan a cikin Tanwirul Hawalik cewa Imam Malik an mai a tambaya 48, amma 30 da wani abu yana cewa Allahu wa rasuluhu a'lam. Yana cewa bai sani ba, Allah da manzansa ne suka sani. 40, 30 da wani abu, 11 iya amsawa. To kuma waye kai? Maliku da ake cewa la yuftawa Malikun fil Madina, ba wanda ya isa ya fatawa in dai Maliku yana garin Madina. Amma a tare da wannan an mai tambaya 48, 30 da wani abu ya ce bai sani ba, sauran ya iya ansawa. Amma mu yanzu duk wanda ya dan karanta Bulugul Maram, ya karanta Umdatul Ahkam, to zai je layin sai balas, fasalu ma shi'tum, ku tambaya abin da kuke so, li kulli su'alin jawab indana, duk wata tambaya a gurin mu akwai ansa. Kaga mutum kawai ya koma gefe yana yanko fatawa kawai, ya halatta bai halatta ba, bai san cewa wakiltar Allah yake, wakiltar manzon Allah sallallahu alaihi yake, domin su ne suke halattawa, su suke haramtawa. Shi sa iya daga cikin abin da ɗalibin ilimi da malami zai wa kansa wukar gindi da shi, ya ringa ji a ransa cewa zai iya cewa bai sani ba, zai iya cewa bai sani ba. Wani malamin mu an taɓa tambayarsa, malamin mu ne, an taɓa tambayar cewa aljanu in sun mutu ina za a sa shi, kuma hafizin Qur'ani ne. Idan aljanu sun mutu a ina za a sa su, wuta ko aljanna? Wala malamin nan ya ce bai sani ba. Sai na dan je kusa da shi nace, malam, ga Allah nan ya ce wa anna minna salihuna wa minna duna zalika kunna tara'ika kidada. Nace mai kuma Allah ya ce wa anna minnal muslimuna wa minnal qasitun faman aslama fa ulaika taharraw rashada wa amma al qasituna fa kanu li jahannama hataba. Muna gane ha? Ga Allah ya raba su ga 'yan wuta ga 'yan aljanna. Amma malam ya ce bai sani ba. Kaga wannan ya sani ma amma guduwa yayi, amma saboda yawa kansa wukar kindi da cewa bai sani din ba, kuma bai ji kunya cewa bai sani ba, kuma wannan bai rage darajarsa ba. Ba wani malami da zan tambaya yanzu in ya ce min bai sani ba, wallahi sai kimar ta ƙara idona, wallahi sai na ji ina ƙaunarsa sama da da, sama da da. Amma zuba duk fatawa sai ga ɗan yaro komai wai yana da ansa. Ba daidai ba ne, sai kana da magabaci a kanta. Allah ta'ala shi da mu. Al-hadithu sabi'u wal khamsun, hadisi na 57. An Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma qala شهد عندي رجال مرضيون وأرضاهم عندي عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن الصلاة بعد الصبح حتى تطلع الشمس وبعد العصر حتى تغرب. Idan mun kalli wannan hadisin, Imam Bukhari ya fitar da shi a kitabu Mawaqiti Sala, Muslim ya fitar da shi a kitabu Salatil Musafirin. An rawaito wannan hadisin daga sahabi Abdullahi dan Umar. Allah maɗaukin sarki ya ƙara masa yadda. Sahabi Abdullahi dan Abbas, afwan, Abdullahi dan Abbas shine manzo Allah mai addu'a ya ce Allahumma faqihu fi din wa 'allimhu tawil. Ya Ubangiji, ka fahimtar da shi addini, ka sanar da shi fassara alqur'ani. Shi yasa ya kiransa da tarjamanul Qur'an. Muna ganewa, shine mai fassara alqur'ani Abdullahi dan Abbas. Sayyidina Umar yakan sa shi a cikin manyan sahabbai. Wayan sai suka yi korafi suka ce, a ya wannan yaron za a ringa sako mana shi? Sai na Umar sai yake so ya tabbatar musu da dalili. Sai musu tambaya kan idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Aka ce me ku fahimta da wannan ayar? Suka ce wannan sura tana nufin za a shigo addini jama'a jama'a. Aka ce Abdullahi dan Abbas, me zaka faɗa? Yace wannan sura tana nuni akan cewa wafatin manzon Allah, wannan tana nuni akan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In aka shigo addini ƙungiya ƙungiya, to fasabbi bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba tana nuni ne akan cewa Annabi sallama zai tafi. Amma duk su iya fahimtar wannan ba sai wa? Sai Abdullahi dan Abbas. To yaro da gari abokin tafiyar manya ne. Shi sa addinin musulunci yana girmama shekaru, amma ya fi girmama ilimi, ya fi girmama ilimi. Da haka in kana so kai shekarunka ado, to kai musu ado da addini, kuma kai musu ado da ilimi.
Shi sa neman ilimi za ga ana yin sa ne, suka ce wa minal mahdi ila Lahadi, daga ran da aka haife ka zuwa da ranar da za a saka a kabari. In za ka fara karatu daga ran da aka haife ka har zuwa ranar da za ka shiga cikin kabari, kuma a ce za ka yi shekara 150, sai ka mutu abin da ka sani bai kai abin da baka sani ba, sai ka mutu haka. To Abdullahi dan Abbas yake cewa shahida indi rijalun mardiyun, ya ce waɗansu mazaje ababan yarda a gare ni sun shaida mu. Wa ardahum indi Umar, amma wanda na fi yarda da shi a cikinsu shine Umar dan Khattab. Me suka shaida mun? Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama naha ani salati ba'da subhi hatta tatlu ash-shams. Manzon Allah ya hana ai sallah bayan an yi sallar asuba, ya hana ai nafila. Muna gane har sai rana ta fito. Wa ba'da al-asri, haka manzo Allah sallama ya hana yin sallah bayan la'asar hatta tagrub, har sai rana ta faɗi. Har sai rana ta faɗi. To wannan hadisin za mu koyi abubuwa kamar haka a cikinsa. Abu na farko, fihi raddun sarihun fasihun ala rawafid al-muftadi'a alladhina yaz'umuna wujud al-khilaf wal kurh bal was-sabb wal la'na bayna akabir sahaba ka Umar wa ahli baitin nabi sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce wannan hadisin wato ya fito fili karara, yayi raddi akan yan shi'a, su ne rawafid, yan bid'a, waɗanda suke riya cewa akwai saɓani da ƙiyayya a tsakanin sahabbai. Babu. Kai waɗansu ma suna cewa har da zagi da tsinuwa a tsakanin sahabbai, a tsakanin manyan sahabbai kamar Umar da Ahlul Bait. To Abdullahi dan Abbas yana cikin Ahlul Bait, amma ga shi yana cikin Ahlul Bait, ce wanda ya fi yadda da shi shine wa? Umar. Shi sa zaga Muhammad ibn al-Hanafiya ɗa ne ga Sayyidina Ali, ya ce wata rana na tambayi babana wai wane ne fi kowa a cikin sahabbai? Sai Sayyidina Ali ya ce Abubakar. Muna gane ha? Ya ce daga nan sai wa? Ya ce sai Umar. Ya ce ni kuma sai ne sauri na ce daga nan kuma sai kai baba. Ya ce a'a, ai ni wani mutum ne daga cikin musulmai. Muna gane ha? Mana kaga Ahlul Baiti ne shi. Kana magana Ahlul Baiti zaka cire Sayyidina Ali ne? Ba za ka cire shi ba. Ba za ka cire Sayyidina Ali ba. Amma ya ce Umar ya Abubakar ya fi shi, Umar ya fi shi. Abin da yasa in shi'a suke shigo da irin wannan, so suke su rubuta addinin. Shi sa daga nan za su ce ma ai duk wanda baya son iyalan annabi baya son annabi, dan haka kaza ne. Wanda kuma da sahabbai da Ahlul Baiti ɗaya ne. Idan babu kyakkyawar alaka da Abubakar da Umar da Uthman, muna gane ha? Da Abubakar da Umar da Uthman su suka ba Sayyidina Ali shawara. Hatta littafin shi a sirroto wannan, karanta littafin Hikmatu min at-Tarikh, cewa ka je ka nemi auren Fatima. Me yasa? Saboda Abubakar siriki ne ga Manzala sallama, ya bashi Aisha. Umar siriki ne ga Manzala sallama, ya bashi Hafsa. Uthman siriki ne ga Manzala sallama, saboda ya bashi Rukayya, ya bashi Ummu Kulthum. Amma Sayyidina Ali ba sirikinsa ba ne. Da suka bashi shawara ya je ya nemi aurenta, Manzala ya ce kawo sadaki a bashi ita. To Sayyidina Ali akwai jarumta, akwai ilimi, akwai kaza, amma ba kuɗi. Da haka sai ya ɗauki silkensa na yaƙi ya tafi gurin Uthman ɗan Affan, ya ce ya sai wannan silken nasa zai biya sadakin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka yi ciniki dirhami 400 da wani abu. Da aka yi ciniki dirhami 400 da wani abu, sai ya zama ya ba Sayyidina Ali wannan dirhamin, shi kuma ya karɓi rigar. Sayyidina Ali ya juya zai tafi, sai Usman ɗan Affan ya kira shi, ya ce mai kuɗin da ke hannunka na waye? Ya ce nawa ne. Wannan silken da ke hannuna na waye? Ya ce naka ne. Ya ce tabbas kuɗi naka ne, ka je ka biya sadakin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma silke kuma gashi nan na dama da shi, ka ci gaba da yaƙi dan ɗaga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga indirectly waye biya sadakin Uthman? Shine Uthman ɗan Affan.
Sannan da manzala zai daura auren yake ce a kira Abubakar, a kira Umar, a kira Uthman, a kira Talha, a kira Zubair, a kira waye, suka zo suka haɗu su suka shaida wannan auren. Daga ranar Sayyidina Ali kuma ya zama mai ya zama siriki ga manzan Allah sai salama, kamar yadda Abubakar da Umar da Uthman suka zama. To wani abu da zai burge ku shine Umar yana da ya Ummu Kulthum. Ummu Kulthum ɗin nan Fatima ce ta haife ta. Muna gane ha? Ummu Kulthum yar gidan Fatima, yar Sayyidina Ali, Sayyidina Umar ya aure ta. In Sayyidina Umar a gurin Ahlul Bait ba mutumin kirki ba ne, za su bashi wannan yar? Ba za su bashi ba. Yanzu kawai sai a samu dan ƙwaya a layi, ka san dan ƙwaya ne zuwa aure, neman aure gidanku, sai ka daure gindi a bashi? Ba za ka bashi ba. Wani gurin ma idan ya zama ga sallah, ga azumi, ga komai, ba yan canji, ba za a baka ba. Sai dai ka haƙura. Dala baka ba? Dole ka haƙura. To wannan shine ba tsakanin sahabbai, amma su sai su ringa cewa wai gaba ce tsakaninsu. Allah shi da mu. Abu na biyu, manqabatun li Umar radiyallahu anhu, wa hiya shahadatu ahadi ahli bait ahli baitin nabiy sallallahu alaihi wasallam, bal wa alimun min ulama'ihim bi fadli Umar wa uluwi makanatihi wa rafi'i darajatihi. Malam ya ce wannan hadisin ya nuna wani matsayi na Umar, saboda ga ɗaya nan daga cikin Ahlul Baiti, balma malami a cikin ahlul baitin, daga cikin malaman Ahlul Baiti shine Abdullahi dan Abbas. Wato ya bayar da shaida akan falalan Umar, dan ya ce wa ardahum indi Umar. Sannan da matsayin Umar da darajar Umar sai da Abdullahi dan Abbas ya bayaninta. Abu na uku, bayanu ma kana alaihi sahabatu radiyallahu anhum min al-ihtirami wat tawqiri li ba'dihim ba'dha. Wato bayanin abin da sahabbai suke akai na mutuntawa da kimanta sashen su. Su sahabbai kowa yana mutunta kowa, kuma al'umma ba za ta yi daraja ba sai kowa ya mutunta kowa. Muna gane ha? Karka yadda gaba da ƙiyayya ta shiga tsakaninka da wani ɗan uwanka musulmi, kar ka yadda. Shaidan na iya shigowa, amma ana ganewa sai a gyara. Muna gane ha? Sahabbai su sashen su yana girma sashe, sashen su yana mutunta sashe. To haka ake so mu zama. Nan da ya gama a cikin masallacin nan duka ba ɗaya muke ba. Wani yana da ilimin addini, wani yana da ilimin boko, wani yana da halaye masu kyau, wani yana da wata daraja da Allah ya masa. To kowa sai ka mutunta shi akan kimar da Allah ya masa. To haka ne in mun haɗu guri ɗaya sai mu yi abin da zai tasiri. Shi sa Allah ce wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Kada ku ringa ja'in ja. In kuna yi sai ku watse, kwarjininku ya tafi, ku yi haƙuri. Me yasa Allah ce mu yi haƙuri? Saboda sai na ɓata ma sai ka ɓata mu, sai wannan ya ma ba daidai ba, sai wannan ya yi wannan ba daidai ba. Haka al'umma take, haka sabai suka rayu. Kuma saboda Allah ya tabbatar da yan'uwantakan mu, duk abin da zai sa mu ɓata sai da Allah ya hana mu. Da Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Yace mu'minai kadai abin sani, mu'minai yan uwan juna ne, ku gyara yan uwantakarku, ku ji tsoron Allah sai Allah ya muku rahama. To sai Allah ya ringa lissafa mana abubuwan da kan mi wa juna. Yace ya ayyuhal ladina amanu la yaskar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun. Allah ce kada ku ringa junan ku izgili, maza kasi wa junan su, mata ma kasi musu. Wala talmizu anfusakum, kada ku ringa zundan junanku. Wala tanabazu bil alqabi, kada ku ringa jefan junanku da sunayen laƙubba na banza da mutane ba sa su. Bi isa lismul fusuqu ba'da al iman, tirda sunan fasikanci bayan imani. Wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Kaga Allah hana mu wannan. Sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu istanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'd adh-dhanni ithm. Ku nisanci mummunan zato ga mutane. Kada kawai kana ganin mutum ya abu ka ce kaza yake nufi, mummunan zato ne wannan. Saboda sashen zato zunubi ne. Wala tajassasu, kada Ka ringa bibiyar wani wai sai ka gano laifinsa. Muna gane? Kai tabinsa sai ka gano me yake yi. In ma yana yi, ba kai yake sabawa, yake sabawa Allah. Wala yaktab ba'dukum ba'da, kada sashen ku ya ringa cin naman sashi. Wani baya nan, ka ce kaza a kansa, irin kaza din da in ya ji ba zai ji daɗi ba. Wani baya nan, ka ce a kaza a kansa, irin kaza din da in ya ji ba zai ji daɗi ba. Shine wala yaktab ba'dukum ba'da. Sai Allah ya mana wani misali, ya ce ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumu. Yanzu ka zo a baka naman dan uwanka mutum ka ci, Allah ce sai ku kyamata. To kamar yadda zaka kyamaci a baka naman dan uwanka mutum ka kyamata ba za ka ci ba, ha kuma ba a san kai maganarsa a bayan bayana. Muna gane ha? To wannan sahabbai suka riƙe, sai suka zama al'umma guda ɗaya. Amma mu yanzu wani kila mota za ka siya baya so ka sai motar, wani riga za ka canja baya so, wani aure za ka yi baya so, wani gida za ka gina baya so. Kuma kai ba kai ka ba kanka ba, Allah ne baka. Kai wani ma kawai zai kalle ka a rayuwa ya ji kai ɗin nan baya son ka saboda tsabagen musiba. Kawai ya ji ya tsane ka, baya son ka. To kuma ba haka mumine suke ba. Mumine dole sai sun so juna. Manzo Allah ya ce mathalul mu'minina fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim ka mathalil jasadil wahid. Muminai wajen son juna da ƙaunar juna da tausayawa juna kamar jiki ne guda ɗaya. Idan ishtaka minhu udwun, jiki guda ɗaya. Yanzu nan targaɗe ne a nan kawai sai na fara ɗingishi. Ɗan ƙaramin ɗan yatsa ne ya targaɗe, sai na kai shi aka jajjamu, na sha magani, amma duk jikin ba daɗi. In kaskare ya zo kama wannan ɗan yatsan, ka daina bacci kenan. Saboda me? Kamar jiki ne guda ɗaya. To abin da ake nufi, idan malam ya samu matsala, mu ji cewa duk matsalar mu ci. In wane yana cikin tashin hankali, mu ji cewa mu duka a tashin hankali muke. Amma ba mu muna musulmi ko mu rinka kunno mai tashin hankali ba. Bayan wantaka. Idan shaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasad bis-sahri wal humma. Shi jiki in wata gaba ta kama ciwo, duk sauran jikin zai kamu ta hanyar zogi da kuma rashin bacci. Muna gane ha? To sahabbai da wannan suka yi nasara. Allah ya sa mu gyara. Abu na huɗu, a cikin maganar Abdullahi dan Abbas akwai wata magana ga ɗalibai masu tasowa da tunatarwa a kan me malamai. Muna gane ha? Menene a ciki? Shine yaban abokansa. Dan ya ce shahida indi rijalun mardiyun wa ardahum indi Umar. Kar kai da ka ringa maganar wani mara kyau baya nan, ga Abdullahi dan Abbas ya koya ma. Kar ka yadda in kai maganar me za ta kara? Ba abin da za ta kara. Abu na biyar, annahyu anis salati fi hadaini alwaqtaini. Lokutan da muka faɗa cikin wannan hadisin an hana yin sallah a ciki. Abu na biyar, ana shida kai annan nahya khussu nawafil duna al-fara'id. Amma wannan fa ana magana ne akan nafila banda farilla. Misali, bayan an yi sallar jam'i da la'asar, za a ce kai ba za ka zo kai la'asar ba ne? Za ka yi kuma a masallacin. Bayan an gama jam'in sallar asuba, in ka zo a ce ma la salata ba da salatu subhi, a ce ba za ka yi sallah bayan sallar asuba hatta ta tsulu shams. Kaga ba za a gaya ma nafila ake nufi, nafila ake nufi. Muna gane ha? Abu na ƙarshe, annan nahya inda isfirari shams wa laysa ba'da al-asr mubasharatan. Malam sai ce nan gurin ana magana ne idan rana ta fara yin yalo yalo, ba wai ana gama sallar la'asar ba. Muna gane ha? Malamai suka ce wannan lokuta ne guda biyu, bayan ka an yi sallar asuba da bayan an yi sallar la'asar. To akwai lokaci na uku. Lokaci na uku iya cin hadisin Ukubatu ibn Amir. Hadisin yana cikin Muslim, shine hadisi mai lamba na 831. Manzala yake cewa thalathu sa'atin kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yanhana an nusalli fihin. Lokuta guda uku manzala sallama ya kasance yana hana mu sallah a ciki. Aw an naqbura fihinna mautana, Kuma ana hana mu binne gawawwakin mu a wannan lokacin. Na farko shine hina tatlu'u shams bazigatan hatta tartafi. Rana tana fitowa da wannan kursin jannata. Haramun ne kai sallah a lokacin, haramun ne kuma abin ne gawa, saboda a lokacin shaidanu suke wa rana sujada. Muna gane ha? To guri na biyu, wa hina yaqumu qa'imu adh-dhahirati hatta tamila shams, lokacin da rana ta tsaya a tsakiya, ba ta yamma ba, ba ta gabas ba, to nan ma ba a sallah har sai ta dan goci. Lokaci na huɗu, a na uku kai, wa hina tudayyifu shams lil ghurubi hatta tagruba, lokacin da rana za ta tafi faɗuwa, nan ma ba a sallah har sai ka jira sai ta faɗi. Kaga lokuta guda uku ne. Muna gane ha? To amma abin da malamai ke faɗa, suka ce wannan hadisi ne am. Muna da wata ƙa'ida usulul fiqh, akwai nassi am wanda ana taksisin sa da nassi khas. Abinda ake nufi shine wani lokaci ne zai game lokaci. Yanzu misali, kaga wannan hadisin yana nufin tun bayan sallar la'asar ba za ka yi sallah ba har sai rana ta faɗi. Bayan sallar asuba ba za ka yi sallah ba har sai rana ta fito kuma ta yi haske. Kaga wannan duk ya cinye lokacin. To amma ana taksisin wannan hadisan da wasu hadisai kamar haka. Na farko hadisin Sayyidina Ali da yake cewa naha ani salati ba'da al-asr illa wash-shamsu murtafi'a. An gana mutum yayi sallah bayan sallar la'asar sai in dai rana tana nan a sama da farinta, bata fara jaja-jaja ba, to a nan zaka yi sallar nafila. Abu Dawud ya fitar da wannan hadisin da Imam Nasa'i da kuma Musnad na Imam Ahmad. Hadisi na biyu hadisin Anas ɗan Malik da yake cewa la tusallu inda tulu'i shamsi wala inda gurubiha, kada ku sallah a lokacin da rana take fitowa da kuma lokacin da rana take faɗuwa. Fa innaha tatlu'u, domin ita rana tana fitowa ne, wa taghrubu, kuma tana faɗuwa ne, ala qarni shaytani, akan kahon shaydan. Wa sallu baina dhalika ma shi'tum, amma tsakanin wannan za ku iya sallah yadda ku ga dama. To abin da malamai suke faɗa, bari dunkule mana shine, suka ce akwai nafiloli da suke zawatul asbab, dalili ne ke za a yi su. Misali, manzo Allah ya gaya ma cewa in ka shiga masallaci kar ka zauna sai ka yi sallah raka'a biyu. Idza dakhala ahadukum almasjida fala yajlis hatta yarka rak'atayn. Idan ɗayan ku ya shiga masallaci kada ya zauna har sai yayi raka'a biyu. Kaga wannan dalili ne ke sa ai wannan nafilar. To kaddara bayan na yi sallar la'asar sai na shigo masallaci, zan yi wannan nafilar ko ba zan yi ba? Zan yi. Dalili wannan ita dalili ne, sababi ne yasa ake yin ta, shine shigowa masallaci. Amma kawai in tashi in tsira nafila, to babu. Amma na shigo masallaci a lokacin, to zan yi tahiyatul masjid. In ka ɗauko hadisin Bilal, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai, ya kai Bilal, me kake yi ne a aljanna na jiyo takun takalman ka? Kawai manzala salama sai ya ji taku a ce mai na Bilal ne. Ya ce ya ma'aikin Allah, ba na yin alwala face sai na yi sallah da wannan alwalar. In dai alwala to sai ya yi sallah. To kaddara yanzu ya alwala ne bayan ya yi sallar asar. Kaga wannan dalili ne saboda hadisin Bilal da haka a lokacin zaka iya mai, zaka iya wannan nafilar. Allah ya sa muna ganewa. Wannan nassi ne am, ana taksisin nassi am da nassi khas. Kamar yadda nassi mutlak ake yin takayidinsa da nassi muqayyad. Bari ma misali. A wajen kisan kai na kuskure da aka zo 'yan tabaiwa sai aka ce a wajen zihari da aka zo sai aka ce fatahariru raqaba, ka 'yan tabawa. Amma a wajen kisan kai sai aka ce fatahariru raqabatin mu'mina. In za ku ‘yanta, ku ‘yanta baiwa amma ta zama mai mumina. Kaga wancan caye baiwa kawai, kaga mutlaq ya saki duk wata baiwa ko mumina ko kafira za a iya mai, za a yanta ta. To sai ka ɗauko wannan nassin ka ce a'a, za a yi taƙayidin wannan nassi mutlaq ɗin, ba za a yanta ba sai wa, sai mumina.
Sannan ga hadisi, wani ya zo zai yantar, yana nan a cikin Muslim da Muwatta ta Imam Malik. Wani zai yanta baiwarsa saboda ya mare ta. Manzala ce a zo da baiwar. Da aka zo da ita, manzala sallama yake ce mata: "Aina Allah? A ina Allah yake?" Ta ce: "Allahu fi sama." Sai ya ce: "Wa man ana? Ni kuma waye?" Sai ta ce: "Anta rasulullah sallallahu alaihi wasallama." Sai manzala sallama ya ce: "A itiqaha fa innaha mu'minatun." Yanta ta domin mumina ce. Kaga wannan hadisi ma ya nuna ba a yanta baiwa sai me? Sai mumina. Ashe can gurin da aka ce fatariru raqabatin ba sa mumina ba, to za ka yi taqayyidin sa da wannan aya da ke cikin Suratul Nisa da kuma wannan hadisin da ke cikin Muwatta da kuma Sahih Muslim. To wannan su ne matsalolin da ake tattaunawa a ilimi. Su ne akwai matsaloli da yawa, amma saboda kan na tsawaita mana zan wuce su. Iya wannan muka riƙe, Allah ya sa mu dace. Muna gane ha? Alhadithu samin wal khamsun, hadisi na 58. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala: la salata ba'da subhi hatta tartafi ash-shams wa la salata ba'da al-'asr hatta taghib ash-shams. Babu sallah bayan asuba har sai rana ta dago. Ko da ta fito sai ta rabu da wannan jan ta dago, to sannan za ka yi sallah irin na baya ne. Sannan ba za ka yi sallah ba bayan sallar la'asar har sai ranar ta ɓuya. In ta wannan jajajen to ba za ka yi ba. Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitabu Mawaqiti Sala, Muslim ya sannan ya fitar da shi a kitabu Jaza'u Said, sannan ya fitar da shi a kitabu Saw, Muslim ya fitar da shi a kitabu Salatul Musafirin. Sahabin da ya rawaito wannan shine Abu Sa'id al-Khudri. Ai muna jin sa ko? Me sunan Abu Sa'id al-Khudri? Sai ka ce Sa'ad ibn Malik ibn Sinan al-Ansari al-Khazraji. In ka ji an ce Abu Sa'id al-Khudri, ya daga cikin sigaru sahaba. To Abu Sa'id al-Khudri sunansa Sa'ad ibn Malik ibn Sinan al-Ansari al-Khazraji. Wata ran na zo da littafi zan kallo ni ce ga mun sunan Abu Sa'id al-Khudri, ga littafi. Sa'ad ibn Malik ibn Sinan al-Ansari al-Khazraji. An fi saninsa da alkunyarsa shine Abu Sa'id. Da shi da babansa duk sahabbai ne. Babansa sahabi Malik ibn Sinan. Duk wanda ke karanta hadisi da sira ya san Malik ibn Sinan. Muna gane ha? Sannan iya daga cikin sahabban da suka fi kowa sanin fiqihu. Iya daga cikin malaman sahabbai masu falala. An kashe mahaifinsa a ranar yaƙin Uhud, amma shi bai je yaƙin ba saboda yana yaro, li'annahu kana sagiran. Lokacin yaro ne shi, babansa ya je yaƙin Uhud aka kashe shi. Yakin da ya fara zuwa shine yaƙin Khandaq. Ai mun dan yi bayanin yaƙin Khandaq sadin da ya wuce ko? To wannan yaƙin ya fara zuwa. Sannan ya yawaita riwaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma iya daga cikin waɗanda suka yi riwaya a gurinsa al-khulafa. In an ce al-khulafa kun san su guda huɗu, da manyan sahabbai da kuma mutane da yawa daga cikin tabi'ai duk sun yi riwaya a wurinsa. Malami ne sosai Abu Sa'id al-Khudri. Shi sa zaga yan Shi'a suna jin haushin sa saboda yana da hadisai, in suka ruguza shi kaga sun ruguza hadisin. Muna gane ha? Imam al-Bukhari da Muslim suna da hadisansa, haka ashabu sunan. Amma an yi saɓani cewa a shekara Abu Sa'id al-Khudri ya mutu. Amma dai abin da ya fi shahara shine ya mutu shekara ta 74 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Da haka shi wannan hadisin abu uku za mu koya kawai a cikinsa. Abu na farko, tarimu tashabbuhi bil kuffar. Wannan hadisin ya hana mu kamanceceniya da kafirai, saboda a lokacin da aka hana musalla su kuma lokacin ake iske wa rana sujada. Abu na biyu, idan za a hana ka kakkai kama da wani, ba a kallon manufarka. Tunda mutum ya sallah a nan, ai shi ya san ba rana yake bautatawa ba, amma tunda ta kama da su sai aka hana. Muna gane ha? To sannan wannan hadisin kuma ya haramta sallar nafila a wannan lokacin da aka ambata, shine abin da za mu fahimta. To yan uwa, da haka ake addini. Yawa, abu kaza Allah ya ce, annabi ya ce, shine al-ilmu ko addinu. Qala Allah, qala rasuluhu, qala sahabatu, laysa bitamwihi. Yayin uwa, abin da na faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah ya mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, Astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.